Amincin da ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji jagoran NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana kwarin gwiwa cewa jam'iyyar za ta taka rawan gani a zaɓe mai zuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu ta zarar mun ɗaura. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa jam'iyyar suna cikin shiri kuma tana da yaƙinin za ta yi fice a zaɓen 2027. Kwankwaso, wadda shine jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, ya yi wannan jawabi ne yayin taron kwamitin zantarwa na ƙasa NEC na jam'iyyar da a gudanar a Abuja. Legit ta tattaro bayanai game da taron jam'iyyar NNPP a cikin wani sako da hadimin Kwankwaso Saifullahi ya wallafa a shafinsa na X. A jawabinsa, Kwankwaso ya yaba da yadda NNPP ta tsara kanta tun daga matakin ƙasa har zuwa jihohi, yana mai cewa wannan ne ginshikin nasarar kowace jam'iyya. Kwankwaso ya ƙara da cewa yadda jam'iyyar ta gudanar da tarukan zaɓukan cikin gida a faɗin ƙasar nan cikin ladabi da bin doka alama ce ƙarara cewa jam'iyyar NNPP ta shirya tsaf domin zaɓen 2027. Tsohon gwamnan ya gode wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bisa goyon baya da kuma yadda yake tafiyar da mulki. Ya ce irin rawar da gwamnan ke takawa na ƙarfafa jam'iyyar a idon jama'a. Mataimakin gwamnan Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ne ya wakilci gwamna Abba Kabir Yusuf a taron na jam'iyyar a Abuja. Ya buƙaci membobin jam'iyyar da su ci gaba da nuna haɗin kai, fahimtar juna da sadaukarwa, yana mai jaddada cewa waɗannan su ne muhimmancin makaman da NNPP ke buƙata domin cimma burinta a zaɓe mai zuwa. Vanguard ta rawaito cewa Kwankwaso ya ce nasarar jam'iyyar ba ta rataya ga mutum ɗaya ba, sai da haɗin kan kowa da kowa da bin tafarkin jam'iyyar. A nasa jawabin, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa Dr. Ajuji Ahmed ya yaba da haɗin kai da juriyar jam'iyyar duk da ƙalubale da ke fuskanta. Ya lissafo nasarorin jam'iyyar NNPP da suka haɗa da jagoranci mai ƙarfi, daidaito tsakanin membobi da riƙon amana ga manufofin jam'iyyar. Haka zalika ya kuma yaba da ayyukan gwamna Abba Kabir Yusuf a ɓangarorin ilimi, lafiya, gine-gine da ci gaban ɗan adam. Ahmed ya bayyana Kwankwaso a matsayin jagoran siyasar Kano da kuma ginshikin siyasar Najeriya, yana mai cewa jam'iyyar ta tsaya tsayin daka a bayansa. To masu sauraro, ga kuma ta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.